Baba Suda, Sarkin Labari.
Cutar ƙyandar ta yi sanadiyar mutuwar wasu daga cikin masu ɗauke da ita a kudancin ƙasar nan. Cutar amai da gudawa ma ta yi sanadiyar mutuwar wasu mutane a jihar Jigawa.
Da su kai mutum 78 wanda suka kamu da wannan cuta.
Wani matashi ya aike da mahaifinsa Barzau.
Shi dai wannan yaro ba shaye-shaye ba ne.
Ko mai yayi zafi ma ji gaba ɗaya idan kuka biyo mu ta cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu shiga cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta sanar da ranar Lahadi 15 da Litinin 16 ga Satumbar 2024 a matsayin sabuwar ranar da ɗalibai za su koma makarantun kwana da na je kaka dawo a matakin firamare da sakandare na gwamnati da kuma masu zaman kansu don fara karatu a zangon farko na shekarar 2024 da 2025. Babbar kotun jihar Kano ta ce za ta miƙa takardun tuhume-tuhumen badakalar cin hanci da rashawa da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa ICPC da ta jihar Kano da kuma rundunar 'yan sanda ke yi wa tsoffin shugabannin ƙananan hukumomin Kano da ma'aikatar ƙananan hukumomi waɗanda suka sauka zuwa ga babbar jojin Kano domin sauya inda za a ci gaba da sauraron shari'ar. Shugaban hukumar kula da zaizayar ƙasa nan Kano WECMA Dr. Muhammad S. Khalil ya ce nan ba da jimawa ba gwamnati za ta magance matsalar zaizayar ƙasa wadda al'ummar garin Gayawa a nan Kano suke fuskanta tsawon shekaru. Wannan dai na zuwa ne bayan da al'ummar garin ke cikin kakanikayi da harkokin sufuri a yankin, musamman ma a titin Badaru, lamarin da ya fi tsananta a daminar bana.
Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na ranar Laraba, wanda ya kalli batun yadda hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da ta samu wasu daga cikin 'yan takara a zaɓe mai zuwa na ƙananan hukumomin jihar Kano da zargin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, daga bakin jakada Yakubu Ibrahim Dogarai.
Za mu fara da saƙon Sammani Abdullahi Fanshekara wanda ya ce, ai za a kwanta dama a cikin wayannan 'yan takara. Abba Jesse Inda ya ce maganar gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske sabon tsarin hukumar NDLEA. Kabiru Yalo Garkwa Minjibir ce salam Baba Suda, muna kira ga hukumar NDLEA dan Allah mun fi so ku fito da sakamakon gaskiya. Sanusi Sani Dale ya ce wannan mataki da aka ɗauka ya yi daidai sosai. Ahmad Musa Gano ya ce Baba Suda, maganar gaskiya bai kamata a bar masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi su wakilce mu ba. Alƙasim Ishaq Dukko ya ce subhanallah, Allah kyauta, yanzu dai hukumar hana sha da miyagun ƙwayoyi sun kyauta wannan abin da suka yi. Zaradini Khalid Adam ya ce salam Baba Suda, haka wannan bincike ya yi to Allah kyauta. Shi kwa saƙon Umar Awwalu Dukawa ya ce tabbas Baba Suda, hukumar NDLEA aikinki yana kyau. Shi ko wannan saƙon cewa salam Baba Suda, siyasa sai ɗan siyasa, ya kamata dai a bincike su. Saƙon Binta Abdulkadir, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Saƙon Amina Hamisu Kura, Suda gaskiya matakin da wannan hukuma ta ɗauka ya yi daidai. Wannan saƙon da Huru Barkum ne. To mu karkare da saƙon Taso Ibrahim wanda ya ce Allah ya kyauta Baba Suda, wannan abin da hukumar NDLEA take yi shine daidai, Allah ya gyara mana shugabanninmu, amin.
Jigon rahotanninmu na wannan rana kuwa batu ne kan yadda aka samu ɓullar cutar ƙyandar a wasu daga cikin jihohin kudancin ƙasar nan, inda adadin masu ɗauke da ita suka kai 67 a cikin mutane 1,031 ake zargin sun kama a jihohi 23 na ƙasar nan, kamar yadda jaridar Punch ta wallafa. Ita ma dai cutar kwalara wato amai da gudawa ta hallaka mutane 5 a jihar Jigawa, inda sama da mutum 70 suka kamu daga can ƙauyen Bodinga da ke ƙaramar hukumar Gwaram, lamarin da ya tayar da hankulan al'ummar garin, kamar yadda suka shaidawa jakadan Suda Aminu Umar Shuwajo yayin da ya kafa da kafa don jin yadda suke cikin fargaba.
Sunana Kan Mai Fata Bodinga. Wanda ke faruwa, mun game da itilaƙin amai da gudawa. Yau dai kwanan mu 8 da fara faruwar wannan cuta da muke cikin. Da zuwa yanzu abin da mutu estimating, mutanen da suka kamu da su kai mutum 78 wanda suka kamu da wannan cuta. Daga cikin mutum 78 ɗin, mutum 5 sun riga mu gidan gaskiya. To kuma daga yanzu dai muna ta addu'a da kuma gudunmuwar da muke ta samu, wannan cuta in Allah Ubangiji da an ɗauko hanyar da ta a garin nan na Bodinga.
Abin da yake tunani, wannan ruwa ne ya yi mana tun karo mu gari. To amma kwaltanan ta haya albarkacin rashin kwalbet, kwalbet ya yi kaɗan, shine da ƙara mana ta arewa, shine da ya fita haka. Amma iya tun karo mu garin shine he ruwan rugojin hes cika har baki, ko mun zurfin ta ya ganta ana iba da kaɗan. Wannan ne shi shine karin farko Allah ya kawo mana ita, ko mun karɓa, Allah ne ya ɗora mana.
A yanzu da iya cikin garinmu ne nan.
Amma fa kwamishinan lafiya na jihar Jigawan, Dr. Muhammad Abdullahi Kainuwa, ya musanta batun mutuwar, har ma ya ce kwalara daban kuma amai da gudawa ma daban.
A wannan gari na Bodinga, a ƙaramar hukumar Gwaram, akwai kes da aka samu na amai da gudawa, ba kwalara ba. In aka ce kwalara, sai an ɗau samfur, sai an kai laboratory, sai an gwada, sai an gani. A garin Bodinga, a Tsangarwa ward, an samu cases guda 12 na kwalara, babu kuma wadda Allah ya rasuwa a ciki. In kana so in ƙara maka, wato a tsakanin sati 2 da suka wuce mun samu cases guda 82 a waɗannan ƙananan hukumomi da wajen guda shida a jihar Jigawa, kuma mutum huɗu Allah ya rasuwa. Amma dai a kes ɗin zancen kwalara, tun da aka fara wannan abu muna bin sa, mun fara samun irin wannan kes tun 27 ga watan Fabrairu na wannan shekara. A gaba ɗaya kes ɗin da zaka ce na kwalara ne guda ɗaya ne a Dabi, a ƙaramar hukumar Ringim.
Ko a kwanakin baya ma dai haka aka samu ɓullar cutar murar mashaƙo a nan Kano, har ma aka samu rasuwar wasu daga cikin wanda suka kamu da ita. Jakadan Suda Nasir Khalid Abubakar ya waiwaye abin don jin kowane hali suke ciki yanzu.
Sunana Bello Sabi. Yaran yayana guda uku suka kamu da rashin lafiya. Wannan mashaƙo ɗin da ake yi. To kuma bayan kwana 2 shi ma da daddare ya rasu. Hira ɗaya ita ma ta kamu. Ana ganin kamar an fidda rai da ita. Ana sai dai ya fashe nasa ita ma. Sai aka koma asibiti. Yanzu dai ta samu lafiya ita. Alhamdulillah ya warke insha Allah, ba wata matsala.
Daga dai zazzaɓi sai aka ce wannan ciwon ne na mashaƙo. Daga zazzaɓi wuyansu ya kumbura. Da wuyansu ya kumbura muka ɗauke su muka kai su asibiti.
Kan batun dai mun tuntuɓi masana kiwon lafiya kan yadda ya kamata al'umma su ɗauki matakan kariya dangane da waɗannan cututtuka.
Sunana da Haruna Musa Daɗin Kowa daga ma'aikatar lafiya ta jihar Kano. Hanyoyin da za mu kare kanmu daga wannan cutar shine wajen rigakafi, ko allurar rigakafi da ake yi na wanda zai kare mutum daga wannan cutar. Mutum ya ringa tsabtace muhalli, yawan wanke hannunsa da kayayyakin da wannan mara lafiyan ya amfani da shi, ya kamata su ma a wanke su kafin wani ya amfani da su. To insha Allah wanda ana samun tsaftar muhalli da tsaftar jiki da rigakafi, insha Allah za a kare kai daga wannan cututtukan na ciwon ƙyandar biri. Ita ƙyandar biri cuta ce da ake samunta daga jikin dabba mai ɗauke da cutar zuwa ga ɗan adam, ko kuma ɗan adam da yake ɗauke da shi a ɗauka daga jikinsa sakamakon ma'amala tare, ko kuma yin amfani da kayayyakin amfani da kamar cokali ko kwano ko kayan sakawa na wanda yake ɗauke da wannan rashin lafiyar. Ita ƙyandar biri an samo ta ne a shekara ta 1970 Congo aka fara samun wannan kesin kafin ta shiga cikin sassa na duniya. Alamomin cutar shine akwai kuraje, akwai kuma mura, akwai zazzaɓi mai zafi, ciwon jiki da kuma ciwon baya da ciwon ƙirji. Su ne alamomin cutar. Shi ma shaƙo, alhamdulillahi gwamnatin Kano ta yi ƙoƙari sosai wajen shawo kan wannan cutar lokacin da ta barke a nan jihar Kano. Allah saka gwamnati da alkhairi da gudunmawar ta bayar da haɗin kai da al'umma suka ba ma'aikatar lafiya ta jihar Kano wajen bin dokoki da daga kuma sun ga mutum ya kamu da wannan, za a garzaya a kai shi da aka tanada saboda ya samu kulawa ta musamman da gwamnatin Kano ta tanadar da shi.
Ita cuta ce da ke zuwa sakamakon ƙwayan cutar bacteria yake kama, tana kama hanci, tana kama makogwaro, sannan tana ɗauke da alamomi irin na ƙuraje na makogwaro, ƙurajen baki, sai kuma tana ɗauke da zazzaɓi amma ba mai zafi ba, sai yawan bugun zuciya da sauran da kuma ciwon jiki. Yawanci su ne alamomi da za a samu na mashako. Sai kumburi na wuya za a ce kenan, ko makogwaro na wuya a ta za a gan shi, kuma mutum za a ga ya kumbura sosai. Ita ma hanyoyin kariyanta ana yin rigakafi, sannan tsafta na jiki da tsafta na muhalli. Insha Allah idan da an bi wannan za a kare kai daga wannan cututtuka. Daga kuma an ga mutum ya nuna alamu da muka faɗa, a yi gaggawan garzawa da shi asibiti mafi kusa da shi domin ya samu kulawar likitoci. To shi amai da gudawa yana faruwa ne sakamakon cin abinci gurɓatacce ko abinci mara kyau ko abincin da yake ɗauke da ƙwayoyi na virus ko ƙwayar bacteria ko kuma na parasite. Alamominsa shine mutum zai ringa yawan amai, yawan gudawa da murɗawar ciki. Wanda ya gudawa mai ruwa ko amai sosai ya wuce uku ko huɗu, a yi gaggawan garzawa da shi asibiti, ko kafin a je da shi asibiti in akwai ruwan gishiri siga za a iya haɗa masa a bashi, sai a garzaya da shi asibiti mafi kusa da shi. Hanyoyin kariyan shine mu ringa kula da ruwan da muke amfani da shi, mu ringa dafa abinci sosai kamar irin su kifi ko nama, kayayyakin lambu da kayayyakin marmari, fruit, mu tabbatar muna wanke shi yadda ya kamata kafin mu amfani da shi. Mu ringa wanke hannunmu da sabulu ko omo ko toka kafin mu shiga banɗaki ko bayan mun fito daga banɗaki. Mu tabbatar muna tsaftace banɗakinmu da muhallinmu. Mu ringa wanke kwanukanmu, muna kula da su, ana kife su, ba za su zama sun kamu da ƙwayoyin cuta ba.
Sannu da ƙoƙari likita, ita ma dai hukumar kula da asibitoci a nan Kano ta ce ta fara ɗaukan matakan daƙile bazuwar cutar ta mashaƙo da a turanci ake kira da diphtheria. Shugaban hukumar Dr. Mansur Mudi na Goda ne ya bayyana hakan a wata sanarwa, yana mai cewa bayan wata ganawa da masu ruwa da tsaki da kuma tawagar yaƙi da cutar, an yanke hukuncin tabbatar da cewa mutane suna amfani da cibiyoyin yaƙi da cutar mafi kusa da su, ta yadda da zarar sun ga alamunta za su samu taimako. Har ma ya ce a baya asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad ne kaɗai wajen killace masu ɗauke da cutar, sai dai yanzu an ƙara su a ƙananan hukumomi irin su Bichi, Gaya, Gwarzo, Tudun Wada, Rano, Ɗanbatta, Wudil, sai kuma asibitin Waziri Shehu Gidado da na Imam Wali da asibitin Sheikh Muhammad Jidda, sai kuma na Abdullahi Wasai da kuma asibitin Zana. Da fatan Allah ya ƙare mu da lafiya ya kuma kare mu daga kamuwa daga kowace irin cuta. Kuma wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu na wannan rana, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995, muna jira. Amma da yake mun wallafa batun a shafinmu na Facebook, ga kuma jakada Ahmad Garzali Yakubu ɗauke da wasu daga ciki.
Imran Musa Jahun, da ra'ayinka za mu fara, kace gaskiya ba mu da ilimi akan wannan cuta, don haka muna kira ga Baba Suda ya wawar mana da kai a kanta. Yayin da Umar Yakubu Zango ya ce to Baba Suda, mu dai wallahi mafi yawan mutanen cikin birni ba mu san ta balantana alamominta. Muna fatan hukumomi za su kawo mana ɗauki da zai daƙile fitowarta zuwa wannan ɓangare. Yayin da Abba Jesa inda bai ce to fa wata sabuwar matsalar kenan, ni wallahi ban san ma da wata masaniya akan ta ba, to amma ƙoƙarin kare kaina akan dukkanin cuta, waɗanda suka kamu kuma muna addu'ar Ubangiji ya ji kansu da rahama. Yayin da Ruki Larki take cewa Allah ya ji kanmu, mu yanzu ai cutar yunwa ce ma Baba Suda ta fita mu, sai kuma ta fashe da kuka. Abdullahi Wali zuwa cike ce subhanallahi Baba Suda, mu dai sai dai mu ce Allah shi kiyaye. Safiyanu Mustafa ga ya ajiye zuciya ya ce Baba Suda, a Najeriya akwai lokacin da aka yi Ebola, aka yi Corona, duk Allah ya yi kiyaye. Haka ma ƙyan dabburi insha Allah Allah zai kare mu. Musbahu Abdurrahman kace Allah kai mana tsari da wannan cuta, ka kare al'umma musulmi baki ɗaya. Indian Boy kace Baba Suda, babu abin da za mu ce sai dai Allah ya mana tsari da cututtuka, amin. Yayin da Alkasim Isa da kuka ce ni dai na san nau'in fitowar manyan kuraje a jikin ɗan adam, kuma ba zan yadda in shiga inda na san likita ya hana a je gurin ba. Kiyaye lafiyar mu a koda yaushe shine mafita a gare mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Yayin da Abdullahi A Ado Dal ya ce Baba Suda, gaskiya ya kamata mahukunta su ɗauki matakai da suka dace domin gujewa yawaitar wannan cuta ta ƙindirbiri a faɗin Najeriya, ba wai sai matsala ta girma su zo su ne wa mutane roman baka ba. Mustapha Awake kace Baba Suda, ai mu ba mu da wata hanya da muke bi wajen kare kanmu da wannan cuta face addu'a. Allah ya mu da cikin zamani manyan su da ƙanana. Yayin da Dahira Yusuf Magangara Wadil ta ce Allah ya mana danga tsari da wannan cuta. Waɗanda suka kamu kuma Allah ya yaye musu. A Amma kamata ya al'umma mu kula ta hanyar ɗaukar matakan kariya, domin kuwa an ce rigakafi ya fi magani. Abdulrahman Yama Audi yake cewa rayuwa kenan, daga wannan sai wancan. Bayan Allah, 'yan uwa, lalle mu kyautata wa 'yan uwanmu, mu gyara alakar mu da Ubangiji, ta hakan ne kawai za mu ga daidaituwar lamurra. Za mu ga da saƙon Dija Hussein yayin da ta ce Babu su da Allah kare mu daga wannan cutuka na zamani. Allah ya ba waɗanda suka kamu da ita lafiya da sauran marasa lafiya na gida da na asibiti. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayoyinku da lokaci ba zai bari mu ci gaba da karanto su ba. Gare ki al'umman manzo.
Da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad, idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. San kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Alhamdulillah, masha Allah, gidauniyar Tsoho Alasan Foundation ƙarƙashin jagorancin Injiniya Sani Tsoho Alasan ta shirya tsaf domin koyar da al'umma sana'o'in dogaro da kai kyauta don fatattakar zaman kashe wando da yawon bin inuwa. Gidauniyar Tsoho Alasan Foundation ta shirya koyar da yadda ake haɗa sinadarin ɗanɗanon miya da waken soya da famfas ɗin yara da audigar mata da wandunan yara, wanda a yanzu za a fara koyar da yadda ake haɗa sabulun wanka da wanki da na tsaftace banɗaki da sabulun ruwa irin na zamani cikin kwanaki 4 rak. Abin da za ka fara yi domin samun damar cin gajiyar wannan shiri shine ka mallaki fom ɗinka akan kuɗi ₦3,000 kacal, domin bayar da horon kyauta ne. Ga mai buƙata sai ya garzaya ga ofishin gidauniyar Tsoho Alasan Foundation, lamba 75 da ke saman Benin Plus One Mobile akan titin Ibrahim Taiwo Road, gini da ke kallon El Samad Plaza a cikin birnin Kano, ko a kira lambar waya 08067756633 da kuma 08068048127.
Barkanmu da dawowa. Daga can ƙaramar hukumar Kura kuwa, yankin Kunshama, wani matashi ake zargi da aikewa da mahaifinsa har lahira, kamar yadda wasu daga cikin mazauna garin na Kunshama suka yi ƙarin bayani.
Ka lokacin da abin ya faru muka kira ba don mu a lokacin ma ni kana bana gida. Kira wai da muka yi gudunmuwar suka bayar na yunkurin zuwa inda har garin ma suka tura jami'an su. Su jami'an har garin ma suka je suka tura, suka tura don su tabbatar da abin. Sun tabbatar a zo gaban su, ga su ma sun ƙara tabbatarwa. Mai girma hakimi ya yi takaici sosai da wani abu da ya faru, bai ji daɗi ba, haɗe da wakilansa ba su ji daɗin wani abu ba. Kawai fata dai Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye.
Shi ma ɗan uwa ga mamacin mai suna Muhammad ɗan Kura Kunshama ya ce dama can ana samun takun saƙa tsakanin ɗan mai suna Umaru Adamu da mahaifin nasa Malam Ado na Iya.
Shi dai wannan yaro ba shaye-shaye ba ne, amma kuma ban san sirrinsa ba, domin ni muna dan wa dan gani irin gidan nan ne tarayya, to kowa ya rabu gidansa, shi suna tare da ubansa da 'ya'yansa, to amma sun daɗe suna wannan abu da shi, kuma ikon Allah ya kawo shi ne hanyarsa. Da safe ne kimanin kamar ƙarfe 10, ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba, sai dai Allah ya gafarta masa Ado.
Kan batun dai mun tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, amma har kawo lokacin da muke haɗa rahoton bamu ji daga ɓangaren su ba, da fatan Allah ya shirya mana zuri'a ya kuma kare afkuwar hakan a nan gaba. A nan kuma dangane da sato kasa katsi da dambarwa da ke faruwa a kasuwar Kantin Kwari kan batun shugabancin ƙungiyar kasuwar, tsohon PRO Kuma shugaban kwamitin amintattun ƙungiyar 'yan tebura Mansur Haruna Ɗandago a zantawarsa da Suda ya ce akwai buƙatar jigajigai a kasuwar su yi duba na tsanaki tare da sanya baki a batun don ganin an yayyafa wa balahirar ruwan sanyi.
Gaskiya ne ana ta wannan rikice-rikice kuma abun kunya da takaici akan kuɗi. Shugabannin ƙungiyar kasuwar Kantin Kwari ana ta rigima da shugaba har ta kai da ana cewa an sauke shugaban kasuwa. What is kuma a iya tunaninmu 'yan kasuwa, 'yan tebura, 'yan kurkura, 'yan dako, masu sai da atamfofi, masu sai da shaddodi, duka 'yan kungiyoyi daban-daban daban da 'yan tebura sun kira ni mun yi mitin a matsayin wanda muka yi mu'amala da su a kungiyoyi, muka yi harkar rayuwar kasuwar Kantin Kwari su akan su ba da shawara dan Allah dan Annabi in yi kira a madadin su duka da shugaban trustee na kasuwar Kantin Kwari Alhaji Ibrahim Babaye, Dr. Bature Abdulaziz a matsayinsa na uba, da kuma Alhaji Liti Kulkul da mai girma Alhaji Audu Ladiyo da sauran sirrin sa Alhaji Sammani El Sama da Sumudan da duk wani mai arziki sa Alhaji Nura Mai Damas, dukkanin su a matsayinsa na masu mutunci waɗanda kasuwanci ne ya haife su kuma suke zaune a matsayinsu na iyaye, dan Allah dan Annabi su kirawo waɗannan shugabannin ƙungiya su zauna da su, su ja kunnen su, su faɗa musu gaskiya, su gaya musu halin da kasuwar Kantin Kwari take ciki. Ba abin da take so sai zaman lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali muke nema. Yanzu ma kasuwa ba ciniki ake ba, komai ne ke gara ba, a ce akwai focus, akwai wani abu da aka ɗauka wanda zai kawo ci gaba da ɗaukakar arzikin kasuwar Kantin Kwari, shi muke nema ba rigima ba. Abun kunya akan kuɗi ana cewa wane ya ci kuɗi, wane ya ci kuɗi, hatta kai ga gidan rediyo. To 'yan kasuwa ba su ji daɗi ba kuma ba su abin nan ba. A matsayin mu na 'yan kasuwa, a matsayin su na iyayen mu, muke roƙon su su shigo ciki su kira su samar musu da matsala. Shi shugaban kasuwa a nuna masa abin da ya kamata ya yi, su kuma a nuna masa su yi masa biyayya. Idan da gyara da ya kamata a yi sai a gyara. Shi ta tari ya ji tsoron Allah, ya tsaya ya shugabanci mai nagari, ya tsaya ya kalli kasuwa. Su kuma mabiyan nasu idan kuma ba za su yi ba, su iyayen kasuwa su duba su ga abin da ya dace da mutuncin kasuwar Kantin Kwari su zartar da shi. Abin da muke nema a ce yau an wayi gari an zo an yi investing wani abu a kasuwar Kantin Kwari, nan ga masallacin Idi, nan ga stadium, da a zo a shigo da ƙasashen duniya su zo su inganta mana kasuwa a faɗaɗa ta. In ka kula kasuwar Kantin Kwari ta ƙara abubuwa, kawai tunani ne da focus da bamu da shi. Dan Allah dan Annabi wannan iyayen namu su haɗo kan shugabannin kasuwanni a samu gyara da ci gaba da zaman lafiya. Ba ma san fitina, ba ma san tashin hankali. Dan yan kasuwar Kantin Kwari hankalin su ya tashi da suka ji labarin ana rigima akan shugabanci. Dan Allah a kashe shugabancin nan, muna roƙon ku.
To amma wannan batun rigima akan shugabanci ba iya kasuwar Kwari ba, ana ganin cewa ba wani sabon abu. Dama ita irin wannan kungiyoyi musamman wanda ake dan samun wani abu, ana ganin cewar sunnar shugabancin ne ma irin waɗannan rigingimu.
To Malam Sabo, dukkanin irin wannan ita kasuwar Kantin Kwari ce uwa kasuwa ce ta Afirka a harkar tufafi, kuma kowa ya san shahararriyar kasuwa ce. Ta yi zamani da Turawa, ta yi zamani da Larabawa, ta yi zamani iri iri iri. Duka abin da ake nema ci gaba baya fa kasuwar Kantin Kwari take samu, koma baya take samu. Me ya janyo haka? Wannan tunanin ya kamata a samu a gun shugabanni.
Insha Allah za mu ci gaba da bibiyar batun. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin Abubakar Sabo da ya sanya min idanu, Yakubu Ibrahim Dogarai ya tace kuma ya sada an da ku, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ni kuma Maryam Ahmad Alim Manzo da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.